Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As I told you, da farko dai ni sunana Al-Amin, kamar yadda kuka sani, ko wasu na ce min Aminu Baffa. Ina bayani ne akan abubuwan da suka shige wa mutane duhu akan harkar crypto market ne da abubuwa da suka danganci yanar gizo da kuma wayanda ma muka san wanda muke gani physically ne, da kuma wayanda ma not only yanar gizo ma, har da wanda zaka iya yi da hannunka. So amma yau za mu tafi kai tsaye ne akan bayanin da mutane, tambayoyin da suke yi akan na yi magana akan crypto market, sannan kuma daga baya wasu na ma yi messaging suna cewa na faɗa na ce ni ban yadda da DGS ba. So ni a wannan na faɗi wish ɗina ne, abin da na faɗa. Ba wai ja ne wai DGS ba shi da kyau ko wani abu ba ko wani abu. A no, ni a ra'ayina ne ban yadda da DGS ba. Na fi yadda da crypto market da DGS. Akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin crypto market da DGS. Mutane ba san, majority wanda suke shiga DGS ba su san menene ma DGS ɗin ba, sannan kuma ba su san irin hashes da aka sha da wahalhalu irin a da ba, wanda mutane suka sha wahalhalu da irin wannan market ɗin. Abin da yake so a gane cewa shine mu mutanenmu musamman na Kano sun shiga DGS da yawa. Ba ca ne kar a DGS ba, ba kuma wai ina inkarin shi bane, amma kar a saki jiki da shi. Ni shawara da na bayar kenan, kan mutum ya saki jiki da DGS. Mun ga wayanda suka fi DGS da yawa, ga yanda suka kasance. Majority wanda suka shiga DGS yanzu ba san ma wahalhalun da aka sha a baya ba na CMAM da Maple da Aromine da wane ne, suna da yawa. Yawancinsu ba san haka ba. Mu kuma mun san, mun yi da wasu da dama, mun shiga wannan problem ɗin da dama na CMAM ɗin da wane ne da dama. Saboda haka ni shawara da nake bayarwa mutane, kar su saki jiki akan DGS. Abin da ya dace mutum ya yi in yana DGS, da zarar ka samu profit ɗinka, kuɗinka sun fita, shawarar farko da zan baku, mutum ka yi haƙura da DGS. In ka cire sau ɗaya, sau biyu ya isa, kan ma ka shiga sau biyu, sau ɗaya. Ni ban yi DGS ba kuma ba na sha'awar shi, amma na fi yadda ne crypto market. Crypto market shine kamar su Bitcoin ɗin da nake siya, nake cewa ina yin trading ɗinsa. Trading ɗin Bitcoin yanzu in ka zauna za ka yi trading a kullum baka samu ba, ya danganta, za ka iya samun 5,000, 10,000 a only trading kawai. Ka zauna ka siya, ka siya. Kuma ba investing ne mai kyau ba, za ka haɗa shi da DGS ba. Su kansu DGS ɗin in ka bibiya, expecting da nake suna ma yi trading suke yi suna samun kuɗi. Why can't you hold your own? Kai ma ka sai naka, ka yi using, ka haƙura da abin da wani ne yake controlling ɗinsa. Da a ciki ba wanda zai iya gaya ma ga wani mutum ɗaya wanda aka san shi ne mai kamfanin ma, babu shi. DGS ba ta ne ka a yi shi ba, in mutum yana sha'awa ya yi, amma ni shawarar da nake bayarwa, ka a saki jiki da shi. Sannan kuma in ka koma kan Bitcoin, Bitcoin abin da ya sa ne responding din Bitcoin, Bitcoin gaskiya investing ne mai kyau. In ka sai Bitcoin yanzu ka ba shi long term, abin da ake so da Bitcoin shine in za ka shiga harkar Bitcoin, kaka using kuɗinka da kake amfani da shi regularly, wanda ko kuɗi ne na amfani na yau da kullum, gaskiya ba za ka samu komai ba. Ka using kuɗin da za ka yi amfani da su for the long time, ka ajiye su kawai, ka ci gaba da harkokinka, shine za ka samu riba. Kwanakin nan baya, during 2017 November kenan, Bitcoin ya kai ya tashi tun daga 2000 1st January na 2017 zuwa November 17. In kuka duba yadda market cap ɗin Bitcoin ta tashi, ta tashi yadda ya kamata, har ta kai tun daga ta taso daga dala 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, ta kai 19,000. Imagine ka sa 1000 dala, ka sai abu yana 1000 dala. 1000 dala bai wuce 350,000 ba. Ka saye shi 1000 dala, ya kai ma 19,000 dala. Wace irin riba za ka samu? Yanzu Bitcoin ya faɗo, ya dawo dala 1,000, ai har dala 5,000 ya taɓa 'yan kwanakin nan. A yanzu haka magana da muke, Bitcoin yana dala 8,000 da wani abu.
Ba lallai sai ka sai Bitcoin ba. Akwai other cryptocurrencies wanda suke tokens ne, ICO, wanda zaka iya siya yan ƙananu wanda ba su kai dala ɗaya ba ma. Wani ka siye shi yanzu kwanaki, likewise TRX. TRX yanzu a lokacin in ka sai na dala 100 ko ka sai na dala 150, kai ba zai kai ma, in ka sai na dala 0.03 yake, in ka sai na dala 100 za a iya baka wajen guda 5,000 ko 10,000. To bai kai dala ɗaya ba fa a lokacin. Dala ɗari nawa ne? Ta 36,000 ne fa ko da bakwai. Ka siye shi, sai da ya kai wata, ina ga around December to January na 2018, sai da ya ƙara da 20 wani abu percent, sai da ya zama ya tashi daga 0.03 ya tafi 0.020, 0.020. Abin da yake a 0.03 ya tashi 0.020. Ka lissafa 0.03 times 10,000 nawa zai baka yanzu? Ka sake lissafawa 0.020 times ko kuma 0.20 times, ka bar shi times 10,000 ɗin, ka gani nawa za ka samu. Almost za ka samu over $2,000 ko $3,000. Ka fitar da samun ribar dala 2,000 a abu ɗaya, bai ma kai $1 ba. Imagine in ya kai $1, za ka fitar da $10,000. Kuma a market cap wannan, a crypto market wannan ba komai bane. So ka shiga crypto market, akwai ICO wanda suke ƙananu ne, wanda aka sako su token ne. Ko shi Bitcoin ɗin ai da aka yi fara, in ka duba history ɗin shi, around 2008 Bitcoin bai kai ma dala 100 ba. A yau Bitcoin ya taɓa dala 19,000 dala. How comes? Wannan shine investing mai kyau, kuma yana da security, ba kamar irin DGS ba. A yau DGS suka gudu, suka yi down din site din, suka kashe site din, ba wanda zai iya zuwa ce zai tracing din su. In akwai kuma a gaya mun, babu. Amma shi crypto market, ka zo ka saka abinka, ka sai Bitcoin ɗinka, ka je ka siya. Idan kai ma so kake ka shiga market ɗin ka dinga siya da siyarwa, da ana yi platform ne gashi na su Local Bitcoin, Remitano, ka je ka siya ka siya. In ma so kake kai trading ɗinsa within your computer, ka iya sakawa ka shiga. Nan ba mu da wuta, amma da na saka, kun ga yadda ake trading din. Amma later on a bidiyoyin mu za mu dinga nuna yanayin yadda ake trading din shi kanshi Bitcoin din, not only Bitcoin, da other coin. Secondly, akwai Ethereum. Yanzu ka duba Ethereum yadda ya sako yan kwanakin nan. Ya Ethereum sai da ya zo ya taba dala 350, abin da yake kai dala 1,300. Duka duka a wannan lissafin da nake, bai kai Ethereum bai kai wata 3 baya ba. Ethereum, ni na san in ka je ka duba market cap, Ethereum market cap, ko kai search a Google Ethereum charts, za ka gani yadda ya dinga sauka ya dinga ɗagawa. Za ka ga chart ɗinsa ya wata 3 baya Ethereum yana dala dubu uku a 1,300. Yanzu Ethereum ya sauko ya dawo dala 300 da wani abu, 350. Yanzu a kwanakin nan ba a cika sati 2 ba, Ethereum ya koma dala 520 har da 30. Ko a jiya da daddare Ethereum yana 530 dala. To ko daga sati ɗaya baya, sati 2 ka siya, yau Ethereum ya koma ma baka kai kwana 5 ba. Shi ko wancan an ce sai bayan kwanaki ko a the end of month ne ko kwana 14 ne za ka dinga, zai dinga karuwa, ana baka coin ɗaya. Shi kuma wannan bai kai kwana 5 ba ma ya mayar ma da return ɗin 100 dala ko 130 dala. Ka lissafa mun, in ka samu 130 ko 150 dala times 360 times 150, nawa za ka samu? At least na san za ka iya fitar da over 50,000. Kun ga ko wannan investing ne mai kyau. A yanzu haka Ethereum is not too late, yana 520, 502. In ka siye shi, guarantee Ethereum zai iya sai ya taba, in dai Bitcoin ya tashi zai taba 1000. Yanzu a wannan shekara ma abin da ake sa zai wuce 2000 ɗin. To a yanzu ka siye shi, ka manta da shi, ka je kai keeping ɗinsa, ka samu ido, sai abin da ka gani, riba sai a wacce ka gani. Baka da case. At any time kana so ka ciro kuɗinka, ba lalle ba ne aka yi ma wai ka'ida wai ma ba za ka ciro kuɗinka ba sai wani lokaci. A no, za ka cire kuɗinka kai amfani da shi. Kuma idan abun ma idan ka kullum yana kai, za ka iya trading ɗinsa, da ya hau ka siyar, da ya sauka ka siya, da ya hau ka siya, da ya sauka ka siya. Kar ka sha mamaki sai ka ga ka sake ninka kuɗinka ma. Kafin ya ninka, kai kuma kana ta ninka kuɗinka. Wannan shine Wasu sarka na market din, ita crypto market wannan. So mu ba ma ba na discouraging mutane su shiga, su wai su faɗi, wai su wannan, su ki yin DGS. No, muna ba ku shawara ne yadda mutanen mu, musulmai ne yan uwanku, ba za mu so ku faɗi ba, ba za mu so a ce an tafi da mutane kuɗi ba. Mu mun san irin wayannan abubuwan, mun shige su, an mun gani kala kala, su Maple MMM da su Mine da waye da duka suna da yawa, wanda an cuci mutane, an tafi musu da kuɗi. Sa investing, an zo an ce ma za ka yi investing abu, ka sa 10,000, wai an ce ma duk wata za ka dinga cire 10,000, 5,000, 5,000. To shikenan, ka zauna kai ka kawai daga sama ka saka kuɗi, shikenan sai a dinga baka. Da zarar ka saka kuɗinka, kuɗinka suna sama, suna tashi, suna tashi, suna tashi. Mutane su abin da suke so, mutane suna shiga, suna shiga, suna shiga, za su iya target. Ko kai za ka iya yin wannan abu, ba wani abu bane. Za ka iya fito da 'yan kuɗin ka 'yan kalilan, kai ka sadaukar da su, ka dinga ƙara wa mutane. Ka san mutane da san banza kuma. Mutane suna shiga, suna shiga, suna shiga. Lokacin da ka ga market ta cika, ka sami yadda kake so, to daga nan kuma sai ka ɗau hanya. Wannan shine. To saboda haka kar a saki jiki. Yawwa, idan mutum yana sha'awar crypto market, ya shige ta, ya je bincike akan ta. Wannan is popular. Amma yanzu ka je kai wani bincike akan DGS, waye ma na za ka samu wani cikakken bayani akan DGS? So ai ba a hankali, be careful jama'a, ku gane harkar online, it is easier to make money and it is easy to lose your money on. Wallahi yanzu za ka samu kuɗi, yanzu za ka talauci. Saboda haka a kiyaye abu a hankali. Yawwa, da fatan za a ba mu gudunmawa wajen yin subscribing na channel ɗinmu. Sannan kuma ka je kai subscribe, kai liking, in kana da tambaya kuma ka je kai comment a ƙasa. Wannan shine. Mun gode, mun gode da wannan time da aka ba mu da kuma wajen aka saurare mu, aka fahimci abin da muke so mu faɗa. Allah, idan da tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, kuna iya mana comment a ƙasa, a yi mana tambaya. In ya so kuma ka samu dama, koyaushe da zarar mun ga tambayar ku, za mu iya bayan muku. Sannan kuma a dage da Allah, please, ka samu ku yi subscribing, sannan ku yi like, domin mu san wannan shi zai ƙarfafa mana gwiwa mu dinga kawo muku abubuwa latest wanda suka danganci wannan abubuwa na.